Bismillahir Rahmanir Rahim. A lokacin muke kashi na huɗu. To babana shine kuma baka iya gyara muhallinka, duba ka gani. A wani abin cutarwa ma yana iya shigo maka baka sani ba. Zan gyara, ya bata ansa a taƙaice, don ya san duk lokacin da ta yi amfani da kalmar babana a gare shi, magana ce ta kwantar da hankali da fahimta take nufi a gare shi. Dan ba koyaushe take amfani da kalmar babana a gare shi ba, ta fi kiran shi da sadaukin da kowa na gida yake kiran shi da shi, kuma yadda mahaifin shi yake kiran shi da shi tun yana ƙaramin shi da shi. Ta ɗan daɗe a tsaye tana kallon shi a cikin tausayawa ga irin rayuwar shi ta bahagon hali da ya faɗa ciki. Hawaye ne ya gangaro mata a daidai lokacin da ya ɗan ɗago kanshi ya kalle ta, don ji da ya ta yi shiru a tsaye bata fita ba kuma daga cikin ɗakin. Shiru yana kallon ta sai ya ɗan dukar da kanshi gare ta. Ta ce, babana, bana son ganin rayuwanka a haka. Wannan rayuwar da kake ba shine irin rayuwar da na so ka da shi ba a rayuwanka ba. Don Allah babana ka canza rayuwanka a gidan nan, ka koma kamar kowane yaro na gidan nan, ka ji ko? Ina son na ga ka canza ka koma normal life ɗinka kamar kowa a gidan nan. Wannan halayyar da kake yi ba rayuwar alheri bace ba a gare ka ba, da mu kanmu ma baki ɗaya. Ka taimaki rayuwanka sadauki, ka canza halinka don Allah ka zama min abin alfahari a duniya da ma kowa da ke tare da mu. Zan so a ce na zama uwa abin alfahari ga duniya, na samu ɗan da albarka, na samu ɗa ɗan albarka a rayuwana, kamar yadda sauran uwaye suke alfahari da ɗan da ɗiyoyinsu. Zan so ka sassauta halayyarka akan wanda kake a yanzu don samun natsuwar hankalinka da na mahaifinka. A hankali Maji ta fashe da kuka, wanda kuka ya sa ta kasa ƙarasa maganar da take son ta faɗa mishi. Maji, ya ce cikin sanyin murya, ni fa ban san wani hali da nake ba wanda har zai sa ki zubar da hawayenki haka a kaina. Kallon shi Maji ta cikin mamaki, don wato shi bai ma fahimci yana da nakasu ba kenan a tare da shi. Ta ce, ka ko san har mutanen gidan nan sun fara zargin wai kana shaye-shaye ne? Ya ɗago kai sai da sauri yana ɗan kalle ta, sai kuma ya dukar da kanshi ce, Maji, ni fa wayannan mutanen sun fara isa ta. Sun fara saka min ido har da bi na kuma da shari haka. Ni dai ka gyara halinka shine buƙata ta a gare ka. Idan ka gyara babu wanda zai ɗora maka shari kuma. Ta juya tana cewa, Allah ya kyauta, ka ji? Ka dai ji buƙata na gare ka, don na ga yanzu gudu na ma kake, baka son shigowa na san lafiyanka kamar yadda ka saba yi a baya. Bin bayan mahaifiyar shi yana mamakin mutumin da ya fara gano yake ɗin shi a gidan, don haka ya zama dole canza takun shi don mahaifin shi ba su tabbatar da zargin sa akan shi ba. Da ya san hakan ya tabbata ba ƙaramin tashin hankalin mahaifiyar shi za ta shiga ba, har ma mahaifin nashi da ke nuna yanzu babu ruwan shi da shi. Wannan kenan. Zaune take ta tila kuɗi a gabanta sai faman kidayawa take a hankali don gudun ta yi ƙure. Sai ta ƙirga su cif ta jera a gabanta tana kallo, sannan ta sauke ajiyar zuciyarta. Yanzu abin da ya rage min na haɗa kuɗin fridge ɗin nan saura 10,000, don haka bari na ƙara ƙaimi na ga sun haɗu. Na samu kafin azumi na ɗauko babban firjin wanda zai ishe ni sana'a ta yadda nake so. Tashi ce da sauri ta mayar da kuɗin da ta ciro su ta ɓoye don gudun kada wani ya gani ya san inda ta aje. Don ta san da zarar mai gidan ta kyalle ido ya ga kuɗin nan sunanta suri, don yanzu zai mata daɗin baki sai ya karɓe su ga baki ɗayan su. Abin da bata sani ba shine mai gidan nata sama hankalin shi bai ga abin hannunta ko kaɗan, don asali ma shi bai buƙatan wannan sana'a. Wahalar da ya ga tana saka rayuwanta a cikin halin yanzu. Dan da a ce yana da hali da iyalin shi su ji daɗin rayuwa, da sun ji daɗin rayuwa a gurin sosai matuƙa. Amma ina talauci kamar ya yanke saƙa ne a kan shi, don kullum biɗa yake amma kamar ba a yi. Sai dai kuma Allah bai hana shi ɗan abin da za su ci ba a gidan ba daidai gwargwado. Miƙewa ta gyara ɗakin ta zuwa tsakar gidansu, don akwai ta da tsafta koyaushe, duk da talaucin su za a ganta za ka samu gidan nata tsaf. Yaranta ne suka fara dawowa daga Islamiyya, inda tun a waje ta san da zuwan su saboda hayaniyarsu da ta dinga ji daga waje. Sannan da gida Umma suke ta cewa, sai faman ce musu take kun dawo, sannun ku da dawowa. Ƴar ƙaramar ƴarta take cewa, mama, yau a makaranta malam yayi muna alwala mun gani, ni ma zan iya yadda yayi mun muna gani. Na yaran suka shiga bata labarin yadda malamin su ya koya musu yadda ake alwala, har lokacin da mahaifinsu ya dawo daga kasuwa suka juya gurin shi yana alwala, suna bashi labarin abin da ya faru a islamiyyar su. Wannan kenan. Waya take sai kuma mamar ke kusa da ita ba ta iya jin me take faɗi a waya saboda matuƙar tausa murya da take yi a cikin wayar. Sai yar dariya da ta yi ne yasa maman da ke zaune saman kujera yar tsugunno ta ɗago kai tana mata kallon mahaukaciya. Ta ɗan ɗauki lokaci tana waya cikin jin daɗin abin da take faɗa mata ga abin da ake faɗa mata ɗin ga wayan, wanda babu mai jin ta balle a san abin da suke faɗa. Miƙewa ta zuwa cikin ɗakin su inda ta kwanta saman kan gadon katakon da ke ɗakin mahaifiyar nata. Nan ta shiga cikin ƙaton hijab ta rufe kanta. Sai dai hannunta na kan gabanta zuwa ƙirjinta, a hankali take ɗan shafa su don kada a gane me take a lokacin. Nan ta cigaba da wayanta na tsawon lokaci mai tsawo, sannan ta wani miƙa barci ya ɗauke ta auren. Haka mahaifiyarta ta shigo ɗakin daga wurin girkin take ta same ta kwance tana barci. A fili ta furta, ta Amma an yi malalaciyar yarinya. Yanzu barci kika ashe ni ina jiran ki min shara a tsakar gida. Nan dai uwar dole ita ce ta karasa aikin gidanta da kanta, inda Raiha bata farka ba sai bayan sallah azhar. Ko shi sai da ƙyar uwarta ta tayar da ita don ta yi sallah. Bayan ta gama cin abinci a lokacin har uwarta na zancen ɗora girkin dare don yamma ta yi, sai ga Raihanatu ta fito a cikin shiga na fita da ƙaton hijabinta har ƙasa. Sai dai kash, da mutum zai ga me ta saka a ƙasan da ya yitar da Allah wadai da irin shigar tata. A'a Raihanatu, ina kuma zaki a wannan lokacin bayan yamma ya riga da yayi ko? Mama, dan wani guri ne zan tafi, ba wai dadewa zan yi ba, yanzu zan dawo mama. Tana fita bata tsaya ba sai shagon sayan kayan mayen su, wanda kamar kullum wurin ya zama majalisar matasa 'yan maye kala-kala. Duk da jami'an tsaro suna kawo musu sumame a koyaushe, suna zuwa kama mata a wurin masu ɗabi'an shaye-shaye. Can ta kutsa ta shiga cikin daga cikin gudun kada wani ya ganta a gurin, don gudun ganin idon sa ne. Rosha na ganin ta a lokacin yana miƙa Umar kayan harkar shi, Umar wanda yake tsaye da baƙaƙen kaya fuskar shi a murtuke. Rosha na ganin ta ya fara washe bakin shi cikin farin ciki da ganin ta yana cewa, ah, yau mutum ne an shigo kenan, kayan aiki sun ƙare kenan. Ai ganin ku sai rana ta yi zafi. Ya ɗauko canji zai miƙa Umar yake ce, ko yau ɗin ma za a bar mata canjin ne, don wancan karan ma na ga kai ka biya mata. Wani kallo Umar ya watsa wa Raiha ya ce cikin dakiya, dole ka salame ni don ka san ban son ina daɗewa gurin nan ko? Raiha cikin yatsa na fuska ta ce, ai kuwa ma saurin yake don ba wanda ya zo don ya tsaya. Kamar Umar ya bata amsa har ya dan buɗe baki da niyyar zai magana kuma sai kuma ya ja bakin sa ya shiru. Burusha mika mai canjin shi ya gaba, bai tsaya bin ta kan Raiha ba balle ya kula ta. Bin shi Raiha ce da kallo tana faɗin jishi kamar wani mutumin kirki, wai sauri yake bai san a gan shi. Burusha ce, to kenan fa wannan zumbulelen hijabin naki fa da kika sa fa wani ai zai ɗauka ma Islamiyya zaki tafi haka. Dalla gafara mara, ka fara saka min ido da yawa fa dan tsokanan ka ya fara yawa. Dan sa ido kawai, ina ruwanka da shiga ta, wannan na yi ne kawai dan batar da sawu, amma a ciki ai shigar manya ne. Sai ta daga mashi hijab din ta inda ya hango wani matsatsar rigar da ta saka. Duk nonuwan ta sun dan bultso a gaba, sai dai dan guntun buje zuwa pant da ke sanya a kunkurin ta iya cinya kawai. Kai Brosha ya daga tare da faɗin, kai amma Raiha kin kai shi umma irin wannan shigar haka sai ina. Dan dai na san da akwai inda kike nufin zuwa da wannan shigar haka da kika ɓoye cikin wannan katon hijab din naki. Sai wani har da idanuwan tana cewa, ashe ka gane kenan. Yau casu gare mu har dare, shi yasa na ɗauki kayan aiki na don ya taimaka min a can. Ta riƙa shi. Ki ce akwai babbar harka kenan Raiha, don na san mutanen mu za su haɗu a gurin. Ta ce haka ne, amma ba wai irin wa'annan ba. Wannan gayu ne masu harka da kwalabe da manyan mawaƙa. Ni ma hanya aka yi mini don na je na ba ido na abinci ko zan yi cafka a can, don na san ka san al'amarin sai da kwaskwarima a cikin wannan lokacin, don ga mu nan burjik ko ina kowa na raban ido ya samu mai cafkan shi. Gaskiya ke Raihan, ni ma na san sai da haka al'amarin, don abin ba a cewa komi. A je lafiya da lafiya, a yau mana kamun babban giwa mu sha shagalin mu mu ma ga aljihun mu ko? Mu sha shagalin mu ma ga aljihun shi ko? Sauci tana tafiya a cikin rangaji da layi irin na masu shaye-shayen nan da suka goge a fagen goyon kansu don matar da kama irin tasu domin kar mutane su saurin gane su. Wannan kenan. To guri ne mai kyau da shuke-shuke ko ina baka jin komai sai sautin kiɗan da ke tashi na turanci na mawaƙan Afirka. Tana fita daga cikin nafin ɗin da ya kawo ta, ta samu ɗan nesa kaɗan ta cire hijab ɗin da ke jikinta ta da ɗan gyara tufafin da ke jikin nata. A hankali take takowa zuwa inda mutane suke dan suka yi dandazo. Akasarin maza da matan gurin zaka ce ba ɗiyan garin ba ne bana. Don irin shigarsu da kuma askin kansu, sai mutum ya rantse cewa ai a wata ƙasar arna suke ba a garin Sokoto suke ba. Garin Shehu Usman Dan Fodiyo. Mutumin da ya yi gwagwarmaya akan addini a ƙasa da watsa ta har sauran ƙasashen duniya don amfanin al'umma. Amma yau sai gashi a ƙasar shi, garin shi, duniya da lokaci ya sa matasa ƙasar kwaso aƙidar Yahuda suna yaɗa da cusa shi ga sauran masu tasowa na baya. Wanda ba a Sokoto kawai ba, yanzu ko ina a ƙasashen Hausawa na samun wannan aƙidojin na koyar aƙidar wasu da al'adun wasu. Allah ka tausaya mana, ka shirya mana al'ummar mu, yaran mu kenan. Yaran mu, ƙannen mu da ma sauran 'yan uwa musulmi baki ɗaya. Amin ya Allah. Da farkon shigar Raiha a guje ta ɗan sha jinin jikinta don tana ganin abin da ya fi ƙarfin idanuwanta. Sai da ta haɗu da wasu ƙawayenta biyu haka yasa ta ɗan saki jiki, dama can su ne suka gayyato ta gurin. Daga yadda take a zaune tana bin mutanen gurin da kallo a fakaice, tana kallon irin shigar da mata da mazan gurin suke yi. Abin sai shukuran kawai. Dan nata shigan ai mai sauƙi ne bisa ga na wasu 'yan matan yadda suka saka ɗan mitsitsin abu a jikinsu, abin babu daɗin gani.
Raiha sai ta raina kanta a wurin don ta ga iyakar wayewa a wurin 'yan duniyan da suka fi ta iya duniyanci sosai. Taro ya yi saboda fara gabatar da bikin da aka soma, wanda suka ce sun yi shi ne don tuna da kafa ƙungiyar su mai shekara 5 da kafuwa yanzu. Inda wasu su mutum biyu, wasu kuma inda wasu sun mutu, wasu kuma sun daina harkar suna wani ƙasar. Haka dai mai gabatarwa ya ta bayani na shirme a gurin, ana ihu da suwa irin na 'yan iskan matasan zamanin nan. Sai kuma aka fara rawa da zagaye duk wanda aka jefa da abu ya faɗa akan shi dole ya fito ya rawa ko a ci mishi tarar kuɗi. Irin wannan jifan ne ko da aka jefo sai abin ya faɗa kan Raiha wacce ke can ta juya tana magana da ƙawarta. Jin an sa ihu yasa ta juya don ganin me ake wa ihu haka. Sai jin gyalar rawa ta a kanta inda za su yi rawa da wani saurayi ɗan dogo fari da shi. Dole ba da Raiha ta so ba ta miƙe ta fita filin, ba ta da kuɗin biyan tarar har 5,000 idan ba za ka yi rawan show ɗin ba. Bidiyon ta sa mutane da dama gurin suka san da zuwanta a filin, inda aka samu masu kiɗan taushi wato cool music. Rawa na ban mamaki suka yi da saurayin a filin inda suka ba da show, yaron ya dinga juya ta yadda ake rawan kiɗan na ainihi. Wannan abin ne ya saka Raiha a idon mutane, don dama Raiha yarinya ce mai kiran mata, duk wani abin da ake so ga jikin mace ta mallake shi. Ko wani matashi wanda tun fara event ɗin ya kafa hular shi a gaban goshi kamar baya kallon abin da ke faruwa a gurin, ya mayar da hankalin shi akan Raiha sosai. Yarinya ta tafi da imanin shi, don haka ya yanke shawara a ran shi cewa dole ne ya neme ta don ya gana da ita yadda yake so. Wannan kenan. Yanzu abubuwa sun ɗan yi sanyi wa Maji akan Sadauki, don turan da ta mai faɗa sai ta ɗan samu sauƙi daga gare shi. Don haka shawaran Hajiyar Masa ya mata rana a gurinta sosai, maimakon faɗa na fitar arziki ga yaron yanzu nasiha da ban baki ya fi komai sauƙi ga yaron yau. Don yanzu san ba ruwan shi da kowa gidan kwata-kwata, ya fita batun yaran su. Amma fa idan ka shiga shirgin shi duk da haka bai rangwanta mutum. Safiya ce mata gidan kowa sai harkar gabansa take yi, ruwan wata babu ruwan wata da wata a gidan kowa tasa tafi sheshin, haka zaman nasu yake. Sallaman Bintu ya dakatar da Maji daga aikin da take daga cikin ɗakin ta. Ta fito suna gaisa da Maji a cikin mutunci da ladabi. Da tsintsiya a hannunta, Bintu ta sake miƙa mata ledan da Gwaggo ta bata ta kawo wa Maji ɗin. Tare kuma da karɓar tsintsiyar da ke hannun Maji, Bintu ta karɓa duk da Majin ta so hana ta, amma yadda ta mayar da ke sa Maji miƙa mata tsintsiyar shara. Dan ta ƙara yabawa da hankali da tarbiyyar yarinyar, tana da dama a ce ni ce na haihuwar wannan yarinyar mai hankali da kuma sanin ya kamata haka. Tas ranar Bintu ta yi wa ɗakin tare da kawar da komatsan ɗakin tare da kawar da komatsan da ke a fili, ta shige mata da su daga ciki, don yanzu dama duk Maji ta sukurkuce ba ta da wani kuzari a jikinta saboda dafin bakin cikin da ɗanta ya fara dasa mata. Bayan Bintu ta gama da gyara wajen, ta koma fat ɗin Maji ne ta shigo ɗakin tana sanye da hijab ɗinta mai ruwan cingam. Tana cewa, "Mama, na rarrage, ni zan tafi gida. Kada Gwaggo ta ga na daɗe ban dawo ba. Na gode Fatima Bintu, Allah ya miki albarka, Allah ya albarkaci rayuwarki." Bintu ta amsa cikin 'yan muryarta da "Amin mama, na gode." Ta fita daga gidan, matan gidan sai binta da kallo suke da take aiki suna mamaki, dan dai sun san yaran su ba su iya wannan aikin da 'yar ƙaramar yarinya ta yi haka ba. Duk wanda ya shigo ya samu yadda Bintu ta gyara wa Maji wuri sai ya ga gurin yayi kyau, har ka ji an ce, "Maji, amma yau kam kun sha aiki sosai. Maji, wannan gyaran guri yayin haka?" Ta ce wa Amira, "Ba fa ni na yi gyaran gidan nan ba, Hajiyar Masa ce ta gyara min shi. Yar gidan Hajiyar Masa ce ta gyara min shi. Haka ta shigo ta samu ina shara sai ta karɓa sharan, shine ta mini wannan aikin haka. Yarinyar ya albarka ce da mutunci, ga sanin ya kamata. Yar ƙaramar yarinya da ita irin haka." Amira ta ce, "Ni da yarinyar tana bani sha'awar lahi, don ta san girmama na gabanta sosai." Har mai gidan sai da yi wa Maji magana da cewa, "Yau shi nan naki ya min kyau, ga kamshi na tashi sosai." Murmushi Maji tana cewa, "'Yata ya albarka ta zo ta yi min wannan aikin, yar gidan Hajiyar Masa ta makwabtanmu. A to ta yi ƙoƙari, su wannan ƙartan banzan me suke yi ne da ba za su iya gyara a guri ba sai wata ta zo ta gyara musu?" Mace ta ce, "Halin yaran nan ai sai dai su, don ko sun yi ba su yadda wannan karamar yarinyar ta." Tun wannan rana kwana biyu sai Bintu ta shigo gidan gurin Maji ta ɗan yi mata aikin da ya kamata ta yi mata, sai ta koma gidan. Sannan sannan har Bintu ta fara fahimtar cewa Maji tana fuskantar matsala a gurin mutanen gidan dan ba su ƙaunar ta sam. Ga fitinar ɗanta da ko da yaushe shigo gidan tana jin yadda yake uwar ke fama da shi akan wasu matsaloli da bata fahimci ainihin yawan laifin da yake yi ba a koda yaushe, don maman nashi ba ta fitowa fili ta faɗa, sai dai ta gaji, sai dai takan je tana faɗa tana cewa, "Baba, wannan halin naka kawai dai Allah dai ka rufa min asiri. Ka rufa min asiri, ka daina wannan halin naka don girman Allah ba na son shi."
Sai kan katse uwar da wani irin magana a galabaice da cewa, "Ni mama, menene wai kullum wai sai a ce mutum yayi laifi?" Ranar za mu tsaya, sai ku biyo.